Shahadan Sayyida Fatimatu Zahra bid'atul Mustafa sayyidatu nisa'il alamin. Wanda abin bakin cikin da ya kamata ya kasance abin kukan al'umma, amma sai ya kasance yanayin abin da ya faru ya sanya hatta ma yanzu waɗansu ana musu maganan batun shahadarta suna baƙuntar da al'amura ɗin, suna ganin al'amarin wani baƙo ne. Nan baƙo ne ga jinsu ba, amma baƙo ne a haƙiƙa ba. Baƙuncin abu baya nufin abin ba haka nan ne, domin idan ya zama baƙo a wurinka, in duk abin da ya zama baƙo, ko kuma in ce ba baƙo ba, abin da baka san shi ba, in ya zama ba gaskiya ba ne, to in haka nan ne ma kila mu ce za a iya kasa sanin mecece gaskiya. Domin yanzu zancen nan da muke yi, akwai ana jin a cikin doron ƙasa yanzu akwai mutum ya kai biliyan 8, ana cewa an kai hakan. Da can ana estimating mutanen duniya ana cewa biliyan ko 6 ne, miliyan 6,000 kenan, amma ana jin an wuce haka nan yanzu. To kuma menene adadin mutanen doron ƙasa? Ana ƙiyasta adadin musulmi ya zuwa kamar kimanin miliyan 2,000. Don da can ana cewa miliyan 1,500, amma lalle da ƙaruwan yawan musulmi da kuma ɗan ɓangare guda da kuma ƙaruwan jama'an duniya ta ɗaya ɓangaren, an fara tunanin aƙalla musulmi za su kai mutum biliyan 2. To biliyan 2 cikin biliyan 8 nawa kenan? Nisba nawa kenan? Rubu'i. To kun ga musulmin duniya kenan ba su kai ko rabin mutanen duniyan nan ba, wanda yake nufin aksarin mutane ba musulmi ne ba. To kuma kiristoci sun fi musulmi yawa, wanda tun lokacin da ake ƙiyasta musulmi a matsayin biliyan 1.5, ana ƙiyasta kirista a biliyan 2 ne. To yanzu an san su musulmi ƙaruwansu ya fi na kirista, saboda haka suna iya zama ko sun yi daidai wa daida, kun ba mamaki ma musulmi suka fi su. To amma dai tun in suna biliyan 2 a ƙiyastawan shekarun baya, to yanzu ba za su gaza wannan biliyan 2 ba, duk da la'akari da cewa su suna raguwa, musulmi ko na ƙaruwa ne. To in ka ce kiristoci biliyan 2, shi ma mu ce musu biliyan 2 ɗin su, kaga in ka tattara su rabi kenan. Su yahudu ba mai maganar su don ƙwarori ne, duka yahudawan duniyan nan gaba ɗayansu, su kuma ko miliyan 8 ɗin ba su kai ba. Ba su da suke cewa wai ko Hitler ya kashe wai ko miliyan 6 ne. To ko ba su da abin da za ka ce mashi hujja, burhani wanda ya nuna an kashe mutum 6,000, ba su da shi sam. Domin miliyan 6 a wancan lokacin yanzu miliyoyi ne. Me yasa in suna da wa'annan miliyoyin, su nawa ne yanzu duk cikansu gaba ɗayansu? Duk gaba ɗayansu. Saboda haka ba ma maganin su, su ba su cancanci ma a sa su a lissafin equation ɗin addini. Mafi yawan masu ma'abota addini su ne masu addinin Buda, su ne majority. To yanzu bari in ba ku misalin da abin da mutane su suka sani a nan, ba zan ba ku misali da wanda ba ku sani ba. Ba mu san masu addinin Buda ba a nan, saboda ba su a nan area da muke, kun ba mu ganin su. Amma mun san kiristoci saboda muna ta zaune tare da su. Yanzu kiristoci in ka je ka ce musu wane ne fiyayyen halitta a duk halittar duniyan, yanzu duk za ka samu tambayi musulmin duniya gaba ɗayansu ka ce waye fiyayyen halitta, har da ɗan izala, kana tsammanin wa zai ce maka? Zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har da ɗan izala zai ce kan wannan manzon shine fiyayyen halitta.
Don da zaka sami kiristan turashin duk duniyar nan ka cewa ya halitta, ba za su ce maka, za su ce maka Muhammad sallallahu alaihi wa za su ce ba shi ba ne. Sun san shi ne cikamakin manzanni, sun san ya zo da addini na gaskiya wanda kuma wajibinsu ne su bi. Sun san da wannan? To ba gaskiya ba ne kenan. Ai na tambaya ne, ba gaskiya ba ne don ba su sani ba? Yawwa, saboda haka kasantuwan ba ka san abu ba bai meshe shi ba gaskiya ba. To su kuma musulmin mafi yawansu ba su san taƙiƙanin addinin ba, kun bai meshe shi ba gaskiya ba. Wannan abin da muke faɗi kamar abin da ya faru dangane da bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi, mutane da yawa ba su san shi ba, amma ba gaskiya ne ba, da yawa ne ba su sani ba. Abin da ake ba a gane gaskiya da yawan waɗanda suka santa, ko an santa ko ba a santa ba, ana gane ta da burhani ne. Burhani, hujja, tana ake fahimtar gaskiya. Ba a gane gaskiya da mutum nawa ne suka yarda da ita ko suka santa, ana gane ta da hujja ne. To waɗansu hujjoji waɗanda suke hujjoji ne wanda suke tabbatattu a tarihi misal, wasu kuma hujja ne na hankali. Kuma in ko da tarihi ne ya tabbatar da abu, hankali ya zo ya kore, hankali bai ya kasa karɓa, ya zama ba zai yi a gwama shi da hankali ba, saboda haka hujja hankali ya kawar da shi. Ta yiwu ka ce mini ai kaga yanzu idan ka dubi kamar kiristocin duniya suna rayawan cewa Isa ɗan Allah ne, su kamar biliyan 2 ɗin nan, amma haka ne? To sai ya zama haka nan. Saboda menene dalilin da zamu ce musu ku kawo hujjanku in ku masu gaskiya ne akan abin da kuka faɗi. Da kun ga lokacin da suka mubahala, ranar mubahala da manzo Allah sallallahu alaihi wa ya kawo nasa hujjoji, suka kakkawo nasu akan tabbatan haka nan. Da sunan insha Allah a tafsirin Imam al-Askari za mu karanta inda suka ya kafa ma tafsirin waqalat al-yahudu laysat nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat yahudu ala shay', inda ya kafa musu hujjoji akan bacin aqaid ɗinsu duka su biyu, har ya zama sun kasa magana. To da hujja ne ake tabbatar da abu. Lokacin da suka faɗi matsayinsu dangane da Isa, ya faɗi nasa, sai aka ce, suka ce san ba haka ba ne. Aka ce to yanzu to ai mun san Allah ya san menene ba wanne ne ba daidai ba, tunda abin ya zama haka nan ne, mu zo mu roƙe shi, shine mu ibtihali, mu tsananta roƙo akan cewa ya tsine ma maƙaryaci a cikinmu, tunda ya san maƙaryaci ai. Da aka zo za a yi tsine ne sai suka ce a sun tabbatar su ne su in aka yi tsine ne su Allah zai tsine ma. Kaga kenan saboda mene ba su da yaƙini kan abin da suke faɗa, kuma suna ganin lalle shi wannan ya tabbatar su da hujja wanda ya ratsa su, amma sai dai ba su daina abin da suke akai ba. Saboda sai suka sasanta a ƙyale su akan abin da suke, ko da ke babu burhani, amma za su ba da jizya a zauna lafiya. To tun da shi addini ba ana dan ƙara mutum da ƙarfi ba ne, sai aka ƙyale su haka nan. Haka ana sanin gaskiya ne da hujja. To bari in ɗan maku, in kawo mana ta babin hankali ɗan kaɗan, mana ishara. Idan Allah ta'ala ka ji ya yabi mutum ko kuma ya ba shi wani matsayi, ya girmama shi, sai ka ga yana ya sa shi a wata hanya ko wani tafarki da ya ahala shi ya zuwa ga wannan daraja, har ta yadda za a ga cewa cancanta ya sa ya sami wannan. Wannan kuma haka yanan ya kamata a babin hikima, haka nan kuma ya kamata a babin Hankali, haka ya kamata a babin adala. Da alal misali a makaranta za a ce kowa in an yi jarabawa kowa ya yi na ɗaya ne, sannan kuma duk a ba su maki duk ɗaya 100%, kowa ya ci, ko mai ka rubuta 100% ka ci. Muna SS, wani malami ni bai koyar a ajinmu ba, amma ya koyar a saf ɗinmu, muna yan aji ɗaya, akwai ɗaya aji ABCD, to shi ya koyar a C da D, amma ni bai koyar da A da B ba. To a inda ya koyar shi mutum Misira ne, amma mana jin ko da na baku labarin shi za ku gane cewa akwai ɗan matsala. Shi makinsa ko dai ka sami 100% ko kuma sifiri. To dama bai cika gani ba, in yi ɗan ƙyallar ido haka ya ɗan ga rubutun da kyau sai mi'a fawqal mi'a, ya gama makin. In kuma ƙyallara ya ga rubutun gaja-gaja ne sai ce sifir. Shi ba a cin wani abu tsakani, ko dai mi'a fawqal mi'a ne ko sifir ake ci. To akwai wani ko larabci yake kora, shi kuma bai iya larabcin ba, ya rasa yadda zai gashi za a yi jaraba, ya ce to shi bai sai da zai da jaraban Abdulkadir, shi bai iya ba. Sai je sa wani littafi ya kwafa ya haddace da wannan, da ya zo sai rubuta, da ya kyallara ido kawai sai ba shi mi'a fawqal mi'a. To ka san wannan ko da jin maganar ka san da walakin go, ka san wanga malami, ka san wanda shike, ko da jin wanda ka je wanga labari ka san dai wanga malami kan nan akwai motsi. Domin wannan bai dace ba a babin hikima, bai dace ba a babin adala. Lazim ne wanda duk aka ce an ba an yaba masa to ya cancanci ya bane. To za mu ga Allah ta'ala duk lokacin da ya ɗaukaka darajar bawansa sai ka ga ya sa shi a wani turba wanda ya ahala shi ya zuwa ga wannan yaban. Kun ga lokacin da Allah ta'ala, mun san cewa Allah ta'ala ya fifita wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam biblishin duk halittarsa, amma haka kawai yayi ya ahala shi ne ga abin. Sai yana ce masa fasbir kama sabra ulul azmi minar rusul wala tasta'jil, ka daure kamar yadda ulul azmi na manzanni suka daddaure. Sannan kuma yana ce masa wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya falam najid lahu azma. Adamu mun alƙawari gare shi mun masa, amma sai ya manta, sai ba mu sami azma ba. Don haka Adam ba a sa shi a ulul azmi. Wasu na ce ulul azmi shida ne ya hadda shi, wasu na ce a biyar ne ban da shi. Kaga manzan ana sa shi a turban da za a kai shi matsayi ne da ya fi kowane. Ka a wani wuri kuma sai Allah ta'ala ya ce a sa an yaba afaka rabbuka maqaman mahmuda wa min al-layli fatahajjal lahu nafilatan lak. Asa an yaba afaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare kuma kai ta tahajjud, wannan ƙarin farali gare ka. A sa a haƙƙin Allah tabbataccen abu ne, haƙƙin wani ne don raja wajen wani ne, mu muke fata ba mu da ƙudura kan mu zartar da fatanmu, amma Allah ta'ala ya yi fatan wani abu. Saboda a sa haƙƙin Allah ba fata ba ne, don wani ke fata ba Allah ta'ala ba. Allah yana da iko, kai mu muna da irada, ba mu da ƙudura, shi ko yana da ƙudura da irada. Mu ina iya nufin abu amma ba mu da iko, sai mu iya yayin mu sai mu yadda za mu iya, amma shi yana da iko kan komai. Saboda haka ko da ya ce a sa'an ya ba maqam mahmuda, an san wannan maqam Mahmud din shi zai kai, amma sai ya ahala shi. Ina ga mu sai ya ahala shi ga wannan. Sannan kuma ya zo a hadisi cewa ainihin maqam Mahmud ɗin nan mutum ɗaya rak ne zai hau wannan muqami. Gobe kiyama Allah zai daga wani bawansa kwara ɗaya rak a kai shi maqam Mahmud, shi kadai zai kai maqam Mahmud. To kuma a tawadun manzo Allah sai ce yana fata ya zama shine a taimaka masa da addu'a.
Tabbas shi ɗin ne, amma kaga mene kawai ne an tun halitta ne ko cancanta ne? Yawwa, an ahala shi ne da wannan, har a ce a yaba mashi, a ce ya kai wannan matsayin, a ce yau ya kai makamar Mahmud, sai akai saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Wannan ababin in kaga akwai hikima a ciki, akwai ma'ana a ciki na cewa kaga ashe daraja ɗin nan wannan manzon ya cancanta ne. Da ya kaga Allah ta'ala yana yaban manzanni dangane da Annabi Ayyub, yana cewa inna wajadnahu Sabira ni'mal abd innahu awwab. To zai yiwu a ce ma Ayyub sabir alhali bai sabar ba? Sai da aka jarrabce shi. Akan me ake masabar? Shi ita kanta ma aljanna ladan me? Ladan dauriya ne. Mala'iku za su shiga musu na ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aljanna ladan dauriya ne. Za a shiga wanda ya shiga aljanna ya shiga ne saboda ya daure, saboda ga mala'iku su cewa salamun alaikum bima sabartum. To sabar ɗin nan ana yin shi ne sai akan bala'o'i, sai akan bala'o'i. Fasbir kama sabar ulul azmi. Akan duk ulul azmi su sun da wuri ne, an jarrabce su ne da bala'o'i. Har ma akwai hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Duk lokacin da bala'i ya tsanani, daraja za ta yi girma. To jarabawa wanda aka yi masayida Zahra, wanda ya ahalata da wannan babban matsayi, shi ne mutane suka jahilta, amma sun yarda tana da matsayi. Wato suna nuna ƙoƙari su nuna mana ba hikima a cikin matsayi. Eh mana, ya aka ce ga mutum yana da matsayi amma ba abin da ya ahala shi ga matsayi, kaga ba hikima kenan, an ba shi ne kawai kenan. Suna da ruwaya yanzu tambayi duk littattafan Ahlus sunna wal jama'a, tattara suka duba dangane da Sayyida Zahra, zaka ji an ce ita ce sayyidatu nisa'il alami. Kace in kace sayyidatu nisa'il alami, na'am, akwai muhawara daga Banu Umayya da suka yi ƙoƙarin su kawar da wannan cewa sayyidatu nisa'il alami na Maryam ce, amma littattafan Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya ittifaqi akan cewa Sayyida Fatima ta Zahra ta fi kowace mace, ta fi kowace mace. Yace sayyidatu nisa'il alami. Kuma suna da ruwayan take cewa ainihin ita ce kuma sayyidati nisa'i hadhihi al-umma, kuma ita ce sayyidati nisa'i ahli janna. Duk akwai ruwayoyi akan wannan na Ahlus sunna. To duk abin ɗaya ne, in ta zama sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma, ta zama sayyidatu nisa'il alamin automatikiyan, tunda ainihin Allah ta'ala cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. In ta zama wadda ta zama sayyidatu nisa'i khayr umma, ta zama sayyidatu nisa'i kullul umma. Kuma tunda kuma ainihin wannan daraja ce da Allah ya ba bayan Allah nan duniya, to in aka je aljanna kuma kazalik, in aka ce sayyidatu nisa'i ahli janna ma duk ɗaya ne, da sai sayyidatu nisa'i ahli janna da sayyidatu nisa'i hadhihi umma da sayyidatu nisa'i alamin duk abu ɗaya ne. To me ya ahala Sayyida Zahra ga wannan matsayi? Alhali in muka duba tarihi ba ta yi tsawon rai ba, dududu shekarunta ba su kai 20 ba a duniya. Shekarunta kamar 18 ne zuwa 20 a duniya gaba ɗaya ya kake. To me ya ahalata? Sai suka ce saboda ita 'yar manzo Allah ce. Sai to ai akwai 'ya'yan annabawa.
'Ya'yan annabawa duk su ma suna samun irin wa'annan darajojin ne? Me yasa ɗan Annabi Nuhu bai tsira a jirgin ruwan ubansa ba? Wasu suka tsira a jirgin ruwan, shi ko ya halaka. Ku gaya mini, aikinsa ne ko jininsa? To idan abin jini ne ake bi, shi ma ba ɗan annabi ba ne? To jini ne ya sa sai da Zahara ta sami matsayinta? Ko an ahalata da aiki? In an ahalata da aiki, wani aikin? Alhali a littattafan mutane ko a bakunansu ne ba su san komai game da sai da Zahara ba sai niƙa da daka, da yake nan suna niƙa da daka. Ita tana niƙa har hannunta ya yi kanta, ta kwaɓa ƙullu, ta toya waina, shi ne ma har aiki ya mata yawa. Ainihin sai Amirul Mumin ya ga waɗansu bayi an kawo manzo Allah, ya ce to ko za ki je ki roƙa ne? Sai ta je ta roƙa, ta je tana jin nauyi. Daga baya dai da ta roƙa, sai annabi ce ya ba ta tasbihi ne, ce ta daure ta ci gaba da aiki. To lalle kam aiki ana iya samun daraja da shi, amma inda wannan ne ina ganin lalle mai dakau za ta bi ta. In aka sami wata mai dakau a ƙasar Hausa za ta fi ta. In dai ciban aikin gida ne ya sa wannan daraja. Kai yanzu in ka ji jarabawan Ayyub da aka ce masa inna wajadnahu Sabira, ka ji sabr ɗin da yi, wanda Allah ta'ala ya ma arziki, yalwan arziki, shekara 40 ba mai dukiyansa a garin, ga shi da 'ya'ya, sai aka raba shi da dukiya, aka raba shi da 'ya'yan awwala. A dukiya aka fara raba shi da shi, aka raba shi da dukiya awwala. A jere aka ce ainihin yana zaune kawai sai ga mai kiwon raƙumansa ya ce duk raƙuma masifa ta same su duk gaba ɗaya, ba raƙumi ko ɗaya, har da masu kiwon shi kaɗai ya tsira. Sai aka ga ya sujudu shukur, ya ce Allah ne ya bani kuma ya karɓi. Sai kuma ya gama wannan, sai ga mai kiwon shanu ya zo da wannan labari, shi ma ce su ya gode, ya ce Allah ya bani shi ya karɓa. Mai kiwon awaki haka nan, masu kaza, duk dukiyoyi, masu gonaki su ma kaza, masifofi, dukiyan ya ƙare. Sannan kuma aka ce babban ɗansa ya kira ƙanninsa suka zo ana biki, sai bene ya rubɗa masu, duk gaba ɗaya suka mutu, da 'ya'ya da jikoki da matansu, duk gaba ɗaya suka, duk gaba ɗaya. Sai ya zama yanzu ba da kowa. Aka ce sai ci gaba da ibada, ya ce Allah ya bashi ya ɗauki ya karɓi kayansa. To sai kuma Allah ya sa masa ciwo a jikinsa, ya fara ciwo, har matarsa tana cewa to kai wannan irin wahala ka sai ce to ai, sai yana ce mata ai mun ji daɗi shekara 40, kuma Allah yana da haƙƙin ya sa mana wahala shekara 40. Aka ce shekara 18 yana ciwo, ba fatan jikin shi ba inda ba ya ciwo, amma bai taɓa buɗe bakinsa ya roƙi Allah ya warkar da shi ba. Sai da ya ga abin ya taɓi mutunci na iyalinsa, sannan ya ce to inni masani shaitanu bi nisbin wa'azab. Sannan aka warkar da shi, aka dawo masa da iyalansa da dukiyansa, aka da nunkawa ma. Sannan Allah ya bi shi, ina wajen nahu sabir. Ka lura yanzu da kawai haka kawai ne sai aka ce sabir ne kawai, amma baka ji sabar ɗin ba, ai zai zama ba ma'ana ko? Yawwa. To sayyidatu nisa'il alami min al-khalq ajma'i, sayyidatu nisa'i ahlil janna, sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma, khayr ummatin ukhrijat lin-nas. To me tai don Allah daka da niƙa shi zai zama shine wannan?
Kaga an jarabce ta kenan da jarabawa, ya zama da wannan jarabawan ta kai wannan matsayi. To jarabawan Sayyida Zahara, wanda a waɗansu baitoti na waƙoƙin take cewa an jarabce ta jarabawan da inda yinnai aka sama za su juya su zama darare. Wato musiban da aka sama ta da an sama yini mai haske da ya koma dare. An ce tun bayan wafatin babanta har ya zuwa nata wafatin, wanda mu yanzu muke jajensa, wanda a ruwaya an ce kwana 75 ne, a wani ruwaya 95. Don haka ma bayan kwana 20 za mu sake wani zama ɗin shigen irin wannan, amma wannan za mu kwana 3, domin 75 ana ganin tun da ba wani tantama dangane da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa 28 ne ga watan Safar. Saboda haka in aka kida 20, ai 75 zai faɗo 13 ko 14 ko 15. Dalili saboda wata na iya cika ko ya kusa. Watan wafatin manzo Allah Safar kwana 29 ko 30, Rabiul Awwal 29 ko 30, Rabi'u Thani ko 29 ko 30. To sai ka kaddara kowanne, sai ka sa 23 ko 20 da 13 ko 14 ko 13 ko 14 ko 15. Kaga ɗayansu dai lokacin wafatin ta jazama, ko ya watannin baya suka kasance, ko duk nukusan suka yi yau kenan. In wani yayi nukusan ɗaya ya cika gobe kenan, in duk sun cika jibi kenan. To kaga shi kenan, shi ne sa wanda ake a daidai wannan lokaci. To duk wayannan kwanakin wanda yake ko 75 ko 95, an ce kuka take ba ƙaƙƙautawa. Kullum kabarin babanta take zuwa ta yi ta kuka, har kukan ya dami mutane, manyan mutane. Mutanen Madina suka ce kukan fa ya ishe su hakan. Suka je suka sami mijinta suka ce to kukan fa ya ishe su, yanzu ta zaɓi lokacin da za ta yi kukan, ko dai ta zaɓa da daddare ta bar musu rana, ko kuma su ta yi da rana su bar musu dare su huta, a zaɓi ɗaya. Ya ce to al'amuran ai ba ni ne ba, ku je ku sami ita mai kukan. Aka tambaye ta ce wallahi ba ta fasa kukan nan sai ta ga babanta, sai ta haɗu da babanta. Haka ta wuce tana wannan kukan. To ko da kuka kwana 75 malam a jere, kukan da ya dami mutanen gari, har suka ce wannan kukan ya ishe su, a yi masa rangwame. In za ta yi da rana sai su je su hidimominsu, suna ta kukan, ta yi ta kukanta da rana, da daddare sa huta. In kuma da daddare za ta riƙa yi sasan cewa sai su ko da in ba su su ji ko da rana sa yi bacci. Wato wanda yake nufin kenan ba su kuni, kukan ya dami mutanen gari har ku hawaye na adadin kwanaki. Sai ya zama ita musiban da ya same ta ba ainihin an ƙya faɗa. Na abin nan Bahaushe yakan ce a daki mutum a hana shi kuka. To abin da aka yi kenan. Wannan al'umma sai aka jarabce ta wata babban masifa na cewa ka faɗa ma bala'i. Saboda waɗanda suka sabbaba wannan masifa ta Sayyida Zahra su ne aka zo aka ce su ne addinin musulunci. Sai zama dole sai aka yi shiru. Saboda haka abin ya zama bako. To amma mu koma masu cewa san ba haka nan ba ne, bai taɓa aukuwa ba, mu ce a zo a duba mana, a zo a duba da ruwaya da hankali. Za ka ga abubuwa sun fara bayyana. Wani kafin ka kama shi ruwaya zai istiqbal bin ɗinsa. Ɗan da nan ce ba haka ba ne, shi bai taɓa ji ba. Ce to ka ji kaza? Wanda shi ya ji ɗin ya saba haka ne ya ji. To sai a ce to me yasa ya zama haka?
Sai ya shiru. To sai fara tunani. Daga cikin waɗannan abubuwan da ya nuna akwai walakin, akwai batun wafatinta, ya ya kasance, a ina aka bizne ta. Ɗauko littattafan mutane ka gani, za ka ga sun sami saɓani daban-daban. Takamaiman ina aka bizne ta ba su sani ba, kuma ba wanda ya sani. To ya za a yi zama haka? Waye mata sallah? Shi ma sai ga wasu ce wakila fulan, wakila fulan. Ka ce a wannan suna ma da ruwaya kan cewa ainihin mai gidanta ne mata sallah ya bizne ta. Da safe suka zo suka ce ina ina take su yi mata sallah. Aka ce an riga an yi. Suka ce za su tono ta don su yi mata sallah. Har aka ci sun je sun baki suna neman su tattona kaburbura. A nan ne aka ce Amir Muni ya zaro takobi, ya ce kuna motsa dutse guda a kan duwatsun kaburo zan shekar da jini nan ku aka. Sai suka zuba a guje suka ci ya fusata shi dadu ya shiru, amma sun san kuma lalle gaba ɗaya zai iya shekar da jini nan sosai. Suka ci ya sai gudu, ba su ɗaga ba, wai za su binciko ta su yi mata sallah. Wani abin da na karanta mana nan dangane da abin da Ibn Abul Hadid al-Mu'tazili, duk na san su wasu kan ce su ba su yarda shi sunni ba ne, amma sunni ne, ko su yarda ko kar su yarda. Yanzu ma ainihin Misra suna yayin littattafan Mu'tazilawa. Dalili suna ganin cewa ana koya ma shi'a kan shi'a na da amsuwa ga tambayoyi da dama, da mutum zai fito da tambaya a shafa duk sunna ba su ansa mashi ba, sai ga shi'a za su ansa mashi. To suna gudun wannan zai sa komawa ga shi'a, sai suna binciko littattafan Mu'tazilawa suna bugawa suna yaɗawa, domin akwai amsuwa da yawan gaske ga tambayoyi da dama, amma ba duka ba. To a cikin Ibn Abul Hadid a cikin ya ce abin da suka yi masai da Zahara ba shi ya kamata su yi mata, ba shi ya kamata su yi mata, saboda kamata ya yi su girmama ta. To amma sai ce amma ba za mu iya sanin dalilin da ya sa suka yi wannan aiki ba, wataƙila su sun hango wani abu ne wanda mu iya hango ba. Amma na karanta na ce habawa Ibn Abul Hadid, ya za ka ce haka nan? Ai su sun faɗi dalilin, sun faɗi abin da suka hango. Menene kake ne maka kare su alhali su sun riga sun faɗi dalilin ba su ɓoye ba. Akwai kuma wani malamin sunna da wani ana karatu almajiran suka tambaye suka ce a to ya za a yi a yi raddin shaidan sai da Siddiƙa, wanda har ana mata kinaya da Siddiƙa, Siddiƙatul Kubra, wanda har a ruwayan Aisha Ummul Mu'minin take cewa ban taɓa ganin mai gaskiya ba kamar Fatima baya ga babanta. Wannan ruwayan Aisha, ban taɓa ganin mai gaskiya ba kamar Fatima baya ga babanta. To me yasa ta kawo shai ta yi magana aka ce mata ba gaskiya ta faɗa ba? Aka ce ina shaidanki? Ma'ana sai ki kawo shaida don mutum gaskiya ne. Ta ce mai gidanta, aka ce ai mijinki ne zai nuna son kai. Ta ce Hassan da Hussein, aka ce 'ya'yanki ne. Har ya zama a fiƙihun ama wai ba a karɓan shaidan miji ga matarsa, haka 'ya'ya ga uwayensu, wanda kuma shine wannan shine hujja. Daga nan suka samu fiƙihun nasu.
To sai kuma abin al'ajabi, sai aka ce to ga Ummu Aiman. Ummu Aiman wata dattijuwa wadda ta kasance a da can ita baiwar Abu Talib ne, baiwar Abu Talib ce kai zan ce, kuma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa yana hannunsa yana yaro, ita take kula da shi. Ko ta girme shi ba da wani nisa ne sosai, zai kasance yana yaro ƙarami, ita kuma tana budurwa, kila yana kamar ɗan shekara 8 da ya koma hannun babansa. To lokacin ita kuma bata kai 20 ba, kila shekarun ta 15 zuwa 16. To ita take dai kula da shi, ita take kai mishi abinci, ta yi masa wannan, ta yi masa wannan. Saboda haka bayan kuma daga bashi Abu Talib bashi ita, saboda haka ta kasance tare da shi har hijira ma tana cikin ƙawafil fawatif, kuma ta wanzu bayan manzo Allah. To sai ita ma aka zo da ita, tana cikin iyalan gidan Annabi, ita Ummu Aiman. Sai aka ce, ta ce lalle wannan gonan Fadak lalle manzo Allah ya ba Sayyida Fatima, lalle ya bata. Sai aka ce to ai ita bakar fata ce, la tahkil arab Arabiya, la tahkil Arabiya, hiya launuha aswad, la tahkil Arabiya. Wannan aka suka faɗa. Ko launi yana ni na tabbatar tafi wane da wane iya larabci. Tun kafin a haife su take larabci, ko da ko meye launinta. Shi launi shine hikaya. Aka ce wai ita la'annaha launuha aswad la tahkil Arabiya. Aka ce ai fatan ta baki ne, bata iya larabci ba. Saboda aka ce ba karɓi shaidar ta. Ta kowane hali dai ba, saboda haka aka yi wurgi da sai shaidar Sayyida Zahra. To wani ana karatu ne, sai wani shi malami ce, kafa malam ya sa wannan aiki ne haka. Sai malam ya ɗan murmushi ya ce ai dole ne ai haka. Ya ce idan aka tabbatar da cewa ita mai gaskiya ce, aka ba ta gaskiyanta a kan Fadak, to in kuma ta zo ta sake ka ɓallo wani gaskiyan ba, ta ce ai matsayin namijinta ne, ya za a yi? Kaga dole a ƙaryata ta, dole aka ce ita maƙaryaciya ce. Eh mana, in ba ka ba tun da za a gaskata ta akan wani ɓangare ne a ƙaryata a wani abu. To kaga sai zama in muka duba su, to daga cikin abubuwan da za mu ce to me ya janyo al'amarin ya zama da wannan, me yasa daga cikin yana cikin abin da har yanzu al'amarin Fadak har yanzu bai rabu da su ba. Duk inda ba za hanya guda za su kauce ma wannan shine a daina magana, a daina magana, domin sun san cewa aka yi maganan za a dago abubuwa. Me yasa ba za a yi maganan ba? Saboda in ka duba ka zo da maganan Fadak sai ka rasa za ka yi da magana, ka ce haka ya auku. Ka to kashi dai ka gani a littafin ku ne ko ka rubuta. To ka san aka ce ta yi magana, aka ce ba gaskiya ba ce. Ta kawo shaida, aka ce shaida, aka ce ba za a karɓi shaidan wannan ba. Ta sake kawo wannan, aka ce ban da wannan. Ta kawo wannan, ƙarshe ma har da wata ma aka ce saboda launin ta baƙi ne ba za a karɓi shaida ba. Ni ban san abin da yasa a fiqhun ama ba ake ba rubuta cewa baƙin mutum baya shaida ba. Tunda sun ce miji baya shaida ga matarsa, da wannan hujjan ne kuma 'ya'ya ba su shaida ga uwansu, da wannan hujjan ne ga iyayensu ma suka ce. To ya kamata su ce kuma baƙin mutum baya shaida, saboda kaga wannan automatikiyan duk baƙi ba adili ne ba, duk baƙi fasiki ke ne mana. Ya kamata da wannan a fitar da wani sabon fiƙihu, ba a karɓan shaidan baƙin mutum, tunda an yi raddin shaidan Ummu Aiman saboda fatan ta baƙi ne. To na san ko wanda duk ya ji wannan zai istigrabi cewa to ko dai da wani abu da ake ɓoyewa ne. To ka sa akwai magana kenan, kaga da walakin kenan. Kaga muka ce ma wai ina aka business sai da Fatima ta Zahra ba wanda ya sani, to da walakin. Ya aka yi mutum fa daga a ɗaya duba san shi, to kaga da walakin.
To me yasa ta ce kada wane da wane su zo su yi mata sallah? Ibn Taymiyyah ya ansa, ya ce ta jahilci, haka ya rubuta a littafinsa Minhajus Sunna Annabawiyya, haka yake ce. Ko nawawiyya ne ban sani ba, kumbulatun nawawiyya. Ya ce ta jahilci ladan mafi yawan mutane su yi masu yawa su yi mutum sallah. Shi yasa ta ce kar a yadda wayannan mutanen su yi mata sallah. Haka ya rubuta littafinsa. To Fadak bai gushe ba yana farautansu har sai da ta kai ma aka ce Umar bin Abdulaziz ya ce ina 'ya'yan Fatima ga gonan mahaifiyarku. Daga baya kuma suka sake kwacewa. Wani abu kuma shine ruwaya. To wai me yasa ita ba ta da hadisi ne? Alhali kuma tun tana Makka akan jima babanta ciwo ya dawo gida har ta wanke masa, kuma suna da ruwaya akan hakan. Saboda haka ta zauna da babanta a Makka, ya hijira tare da ita, ko da shi ma sun rufe sun murguɗa tarihi ta cewa dai da wani ka tambayi mutum wai manzo Allah ya aka yi shiga Madina inda aka yi waƙan da Al-Badr aina ya shiga ne da shi da wani, amma suna yin hoto haka nan da wani har raƙuma biyu da na wani da na annabi da na wani. Alhali san ba haka ba ne, sam annabi bai shiga Madina da wani ba. Yaya da zango ne a Quba, kuma yana nan a ruwayansu, a nan aka yi juma'an farko. Ashe an ina Quba ina Madina, ya za a ce an ce an gano gashi can ya shigo alhali ya yi kwanaki a Quba. Sai dai in zuwa Quba ne, ya da zango a Quba. Ya jira Amirul Mu'minin da iyalansa Qawafirul Fawatib. Daga cikinsu akwai Fatima yarsa da Fatima yar binta Asad yar uwar Amirul Mu'minin, da kuma Fatima binta Hamza, da kuma ita Ummu Aiman ɗin tana cikinsu, da kuma jagoransu Amirul Mu'minin wanda ya zo da su. To da shi ya shiga, da su sun shiga Madina ranar Dala al-Badr alayhi. To kaga ta kasance tare da babanta har ta yi jira tare da shi, ta shiga Madina tare da shi, ta rayu tare da shi, amma ba ta ji komi ba wajen babanta, kuma ba a ji komi wajenta ba. Wala da su ce ai ba ta daɗe bayan babanta ba ne. To ko da ba ta daɗe ba, wayansu na kusa da ita ba su ji wani abu da daga gare ta. Kamar ita Ummu Aiman ɗin ai ta daɗe bayan annabi, har an ce su wani da wani sukan je su gaishe ta ko. To da tun ta zauna da Sayyida Zahra ita bata ji komai ba, ta ce ta ji wajen babanta. Ba ruwayan Sayyida Zahra. Hatta a littafin da ake ce mashi Asahul Kutub ba'da al-Qur'an, to ba ruwayan ta ko kwara ɗaya. Wannan abin da ya kamata mutum ya tunani kenan. To ita bata ji komai ba ne wajen babanta. To ƴaƴanta kuma ba su ji mamansu ta ce kaza ba ne. Dun Hassan da Hussein ai sun girma. Afuwan nan da yake na zaune sosai tun shekarun jiya nake ta tafiya, ƙafafuwa sun kumbura. Ne zuwa Mashhad da dawowa da Qum, a kuma haka nan jirgi bayan jirgi. Kaɗan mu wuce mu rasa jirgi a Doha, muna zuwa muna shiga aka rufe ƙofa garam muka taso. Muna isuwa Legas, shi ma muka kusa rasa na Legas, muna shiga aka rufe ƙofa garam.
To haka nan muka yi ta yi ba tsayawa da. To ai Hassan da Husaini sun girma. Shi Imam Hassan ya kai shekara 50 da wani abu, shi Imam Husaini ya kai 50 da wani abu, zan ce gab da 60, shi kuma ɗan uwansa ya kai gab da 50. To kuma ai Amirul Mu'mini mai gidanta ya rayu bayanta shekara kusan 30. Kuma 'ya'yan nan nata duk sun bayan Amirul Mu'minin da shekara kuma 10 wafatin Imam Hassan, bayan kunan kuma da shekara kamar 20 wafatin Imam Hussein. To su kuma ba su ji komi ba ne wajen mamansu. Kuma sai da Zainabul Kubra ita kuma ta rayu bayan Hassan da Hussein, ita ba ta ji komi ba ne wajen mahaifiyarta. In ko ita sai da Zainabul Kubra ko in ka ce mata tabar ko da ka ɓata bakinka, don ruwayan Fadakiya ita ta ruwaito huduban mahaifiyarta shekarar ta 6 lokacin, duk abin da mahaifiyarta ta faɗa gaba ɗaya tana da ta faɗa. To ai ita ta rayu. To ina kaga kenan ba za a rasa ruwayan sai da Fatima ta Zahra ba kenan ko? Ko da daga wajen Fudda ainihin kuyangarta ko Ummu Aiman, wannan da tijuwan da take tun ta ga Annabi tun yana yaro, ta kuma ga har wafatinsa, ta rayu bayan wafatinsa, ko kuma 'ya'yanta ko makwabta, duk a rasa duk ruwaya ɗinta. To shi ma kaga mahallin walakin ne, me yasa ba ta da hadisi? Kaga hankali ya kamata ce to ya kai haka ne, to kaga wani area na walakin kenan. Yawa. Saboda mene dole ya zama ba ta hadisi da hadisi mana, domin in aka faɗo hadisin ai an su uwa za su ɗago. To shi ko magance abu da nuna cewa ba da business shi da cewa a daina kallon shi kar a faɗe shi, to guje ma gaskiya ba shine ba maganinta ba. Kamar mutum ne ya ɗoɗana manakiya, ba nakiyan abin nakiyar da ake fasa dutse, ya ɗoɗana masa wuta sai ya sa masa matashi ya zauna mishi, ya zauna lafiya. Har wutar ta kai nan ka ji daram. To ainihin bizna gaskiya ba mafita ba ne, don ya tana da ƙoƙarin da aka yi a ce to ai shiru a daina maganar Sayyida Fatima, kar a faɗa, don an faɗa za a ɗago da abubuwa. To fa ba magani ba ne, don ya bar mu da walakin wannan walakin da kace to kai me yasa ba ta da hadisi? Malama me yasa ta shi? Ai ta mutu da wurin bayan a manzo Allah ta rasu. To ƴaƴanta ba su ji komai ba wajenta, su sun mutu da wuri ne su ma ba su ji komai ba kenan lokacin wajen uwarsu kenan ko? Kila sun ji. To ba su faɗa ba ne? Kai da waya bai zama ba su faɗa ba. To kila ba a rubuta, faɗi gai gaskiya an ƙi a faɗa ne. An ƙi a faɗa ne. To me yasa aka ƙi a faɗa? Sai ran da ka ga hadisan Sayyida Zahara za ka san cewa dole ne ko su ɓoye. Domin da hadisan Sayyida Zahara baka bukatan hadisan su wance da wance. Don ta fi su kusa da annabi, don ita ɓangaren jikin annabi ne. Me yasa ba a san yadda aka bizne ta ba?
Ma kowa sai maka shiru. Kaga ashe da walakin a rasuwanta ke. Ko ka san ya kamata duk a san rasuwanta, kuma duk ya zama wani abu ne karar an san shi, jama'a za su haɗu. Ko da ma matsayinta fahazb kawai yar manzo Allah ce fahazb. Abin da ke cewa ita sai da Zahara matsayinta ya wuce yar manzo Allah kawai, tana da wani matsayi ne na musamman, kuma akwai abin da ya ahalata ga wannan. Daga cikin yunkurin da suka yi ta ƙoƙarin suna suka aka ita ce kawai sunanta ɗiya kawai ta annabi, shi kenan an gama. Don haka ne ma suka ce akwai wasu ɗiyoyin ma, in amiru ya aure ɗaya to wani ma biyu ma ya aure, har ma wai annabi ya ce da yana da ta uku ma da ya bashi, da ya zama zai sarasa ta anwa, ba zannurai ba, zai zama zai anwarun salasa. Amma wani abin mamaki shine kun ba su faɗin komai game da waɗannan su, illa iyaka kawai su an yi su an gama. Amma sai da Zahara ta ƙi bizinuwa musu. To wannan hujjar hankali ke zai sa ka fi tunani. To in aka zo aka tono ruwaya ka gwama da hankalinka, misali me yasa ba ta da hadisi, sai kowa ya shiru, kuma ba zai yi zama ba ta da hadisi ba ko? To ran da aka zo aka ɗago hadisanta ka gani, za ka ce yanzu na gano dalilin da ya sa aka rufe. Ɗauki alal misali, akwai wani ruwayan hadisinta da na gani ta ruwaito dangane da kiran sallah da isnadi an wani daga Sayyida Fatima ta Zahra, ta ce yayin da aka yi mi'iraji da mahaifina da ya je saman bakwai Sidratul Muntaha, sai ya ji kiran sallah, sai ya ji ana biyu ɗan tashi ne, ya ji kuma ana ifradin iqama ne. Ko da ke wannan ifradin wasu suna fahimtar shi kamar ana yi kwara ɗaiɗai ne. Ma'anansa yin ifradi shi in ka ce kamar in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka shiru, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka biyu ɗanta. In ka ce ashhadu an la ilaha, ashhadu an la, ka gwama. Allahu akbar, Allahu akbar, ka gwama. Allahu akbar, Allahu akbar, ka raba, ka biyu ɗanta. Ma'anansa kenan, ba yana nufin ana cewa irin na mazhaban Malikiya ne ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadan rasul, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah. Wai suna ƙarƙar sallah sau biyu, sauran kuma ifradi. To ifradi ba yana nufin biyu ɗantawa ne, amma a gwame sai mai shi ifradi. To sai aka sami ruwaya wajenta cewa kiran sallah da manzo Allah ya yi mi'raji ya ji ana yi a Sidratul Muntaha, sai ji kiran sallah ya ji iqama. To ka san ka kwatanta wannan da cewa ainihin da aka gina masallaci ne a Madina aka yi mitin, annabi ya ce to gashi mun gina masallaci, ya za mu kira mutane zuwa ga sallah? Annabi yana neman shawara ne. Annabi Allah ta'ala bai ce dinuhum shura bainahum ba, ya ce amruhum ne. Amruhum ma'ana tafi da mulki, shine amr ana tafi da mulki. Amruhum shura ma'ana me ma'anan amr ana? Ko gaya mini me na faɗa yanzu? Yawa, tafi da mulki. Gudanar da mulki ba al'amari ne da mutum yake shi kaɗai yake tafi da shi ba, shura ne, shine ma'ana amruhum shura bainahum. Amma bai ce dinuhum shura bainahum. Addinuhum wahayi, wahayi ne, ba suna tattaunawa ne su ce raka'a nawa za a yi ba. Kamar yadda Musailamatul Kazzab aka ce ya kira mutane ya ce to nawa ne za a sa sallah? Aka ce shi dai Muhammadu dai biyar ne, ce ya cika yawa nasa.
Yace suka ce ya nabi Allah, to ayi uku ke nace uskut an do hayi yanzu. Kawai sai ya ce to sai an jaru halakum ithnai. To ka gani, kaga shi addinin ma yana tattaunawa ne, yana da yan rahoto, in sun ji annabi sai zo su gaya mishi, su ce ai an saukar da suratul fil, shi ma sai ce ai shi ma an saukar masa da nasu fil, alfilu fil wa ma adraka mal fil lahu jismun kabir wa khurdumun tawil wa kaza wa kaza. Shi ma in yaji wannan sura kuma ya to shine dinuhum shura bainahum kenan. Amma addinin Allah ya za a yi kiran sallah a yi mashi shawara. Har rako adadin raka'o'i shawara aka yi ko an yi wahayi ne? Wa'azumin Ramadan shawara aka yi koko an saukar ne? Addini ana saukar da shi ne, ba shi ne ma'anar, ba ce dinuhum shura bainahum amruhum, tafi da gwamnati, gudanar da gwamnati, ba doka ba, ba hukunci ba. In za ku gudanar da abu mai maslaha to shine ake shawara a babin maslaha, ba a babin shari'a ba. Shari'a ba mahallin shawara ba, ba mata shawara, umarni ne, bi za ka yi ko ka butulce ɗaya ka zaɓi ɗaya, ko ka bi ko kar ka bi, amma ba ka da iko ka ce kana da shawara. Kana da shawara, me yasa Allah ya sa a riƙa sallah kaza ka da shawaranka? Ba waki ba ka da shawaranka a nan, ba buƙata. To shikenan dai, to ka kun ga kenan in kuka karanta da wanda aka yi shawara, wani ya ce to a hura ƙaho, ya ce a Yahudu ƙaho suke hura. To a yi gwarje, ya ce ai kuma Kirista kuma gwarje suke, Nasara suna gwarje. Shi to ya kenan, sai aka tashi ba a tsaye da matsaya ba. Da daddare kawai sai wani ya mafarki, ya ce ya siyo gwarje a kasuwa. Sai wani ya tambaye shi me za ka yi da gwarje a mafarki ba? Sai ce ai zan riƙa karkaɗa ma mutane ne. Gwarje shi ne ƙararrawa irin wanda ake a coci, garan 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 a zo a yi sallah. Sai ce zan karkaɗa mutane, sai ce ba in koya maka abin da ya fi alheri daga wannan. Ya ce mene? Sai ya mashi kiran sallah. Da safe ya zo ya ga manzo Allah ce ga abin da sai ce koya ma Bilal ta ce ka kira. Yana ma Bilal yana kira, kawai wani ya zo yana jan rigansa. Ya ce na rantse da wanda ya aiko da gaskiya neman na irin wannan farkin, sai dai wancan ya riga da faɗa ne. Ko ya aka yi san ai mafarki ne, shi ya je ko riga ma bai sa ba yana jan ta bai sani ba. To ka gani, kwatanta wannan in aka ce maka wahayi ne, sai da Zahra ga ta ce babanta ne ya ji kiran sallah a sama, gashi kuma yadda ya ji ake kiran sallah ga yadda ake iqama din, ka ruwaito wannan, alhali kuma wancan ruwaya sahihi ya ce shawara aka yi. Wanne za ka ɗauka kenan? Na Sayyida Zahra ko kuma na asahur kutubul musannafa? Sahihi ya ce shawara aka yi, Sayyida Zahra ta ce an aiko shi, an ji ne a sama. Wanne ne abin ɗauka? To ka gani, kaga an ɗauki wannan, wancan me za a yi masa? To ka gani, kaga da ruwaye daban-daban na Sayyida Zahra wanda in za a ɗauka dole a bankaɗar da abin da suka gina mutane a kai. Saboda haka dole a ce ba ta da ruwaya. Shi ne dalili ba wani abu. Kuma zulama ɗinta wanda ya ahala ta ga wannan babban daraja, ta sha wahalar da ta daure, ya zama dole shi ma su shiru, saboda wanda suka zalunce ta su ne aka ce su ne addini. To amma gaskiya fa ba za ta, ba fa za a dinga rufe ta ba fa. Na'am, mu mukan yi abin muna sakantawa, sakayawa, saboda mene? Muna son mutane su sa hankalinsu da basirarsu. Amma wasu sukan fito su yi maganganu don su ji ka san wa suke nufi yayi wani, to wallahi suna nufin wani ne, la ilaha illallah, yanzu wani ne zai kaza. To sai ka ji su an ji a bakinsu. Na wani wawan gari aka je yana cewa wallahi abin da suke cewa an yi ma Sayyida Zahra, abin da suke cewa an mata, wallahi in ka ji wanda ya mata za ka tabbatar arni ne ya yi. Wani ne ke faɗi, to amma sai suka ce wa ne ce to ka ji ka gaya mu kai ka faɗi sunan ko kai ne aka ji a bakinka.
Amma dai ba mu ba, wajensa aka je. Dalili saboda tun da kai ka ɗauka addini ne wannan, to dole ne ya zama sai mu sa maka hankali domin ka fahimta. Yau da yake lokaci ya ɗan ƙure mana yanzu, insha Allah gobe za mu kuma zauna gobe da kuma jibi insha Allah. Jibi za mu yi Nahjul Balaga, don shi ma karatu ne, amma bayan Nahjul Balaga din sai mu ɗora wani abu dangane da Sayyida Zahra ɗin da kuma da har ya zuwa dare insha Allah, da wasu addu'o'i. Yanzu saboda ainihin ni na san ku ba ku gaji ba, na san ku ba ku gaji ba, amma muna da gajiya tare da mu, saboda haka dole za mu ɗan takaita a daidai wannan lokaci ya zamana mun ɗan yi shimfiɗa insha Allah daidai gwargwado. A wannan lokaci za mu ƙoƙari in zai yiwu makaranto a ba'adin hadisan Sayyida, ko musamman fadakiya wanda ya shafi wafatinta, wanda a bara mun karanta a cikin Jimada a Thaniya ne. Fadakiya za mu ƙur makaranto daidai gwargwado da kuma da waƙen abin da ya faru da ita bayan wafatin mahaifinta har ya zuwa nata wafati a gurguje, da wa'annan kwanakin da kuma na masu zuwa insha Allah al'azim. Muna fata Allah ta'ala ya buɗe ainihin zukatanmu da ƙwaƙwalenmu da idanuwanmu da kunnuwanmu ga jin gaskiya da fahimtar gaskiya da ganin gaskiya da jinta da fahimtanta. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bi, don fahimtar gaskiya wani abu ne daban, bi kuma wani abu ne daban. Na farko dai ma ya zama kaji ɗin shi ma baiwa ne. Mun gode ma Allah da ta'ala da ya sa ainihin al'amari bai zama rufe gare mu ba har ya za karewan wafatin. Muna fata Allah ta'ala ya samu a cikin jimlan waɗanda zai amfani da su wajen bayyanar da gaskiya da tabbatanta. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت ابدتنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نرغب اليك في دولة كريمة تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما جهلناه يا رب فعلمناه، وما علمتنا منه فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله.
Babu kuzari ba kwazo, suka ɗungumo takanas gidan ita Sayyada suka zo, ban san ba me suka zo don su gaya wa ‘yar manzo.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra.
Ta ce da su ba ku san ni ce Fatima ba ashe, da Allah yake yarda bisa yardar ta koyaushe, sannan yakan yi fushi idan na fusata kun ga ashe, duk wanda na yi wa fushi ya taɓe a ran ƙarshe.
Sun ji bayaninta ma suka bar shi nan yashe.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra.
Na tausayawa maulati mazlumiya Zahra, marainiyar Allah da manzo 'yar gidan kubura. An ɗaura zaujinta Ali aka ja shi kan kura. An yanke sadarwar abinci da za ta bai yara, ba ko kobogunta an bar su cikin fatara.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra.
Ga dukiya makar a baitul mali ga kadara, ga gonaki birjik ga kuma alfadak lura. An kasa fidda haƙinta an bar su cikin ƙwara. Duk wanda ke santa ko jin tausayin Zara, an yanke yin hulɗa shi ya zam abin kyara.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra.
Zara uta cuyar jiya har ma ta kasa fita, raɗaɗi na karyewar a ƙarƙari a wazzarta, su ma take Zahara in ciwon ya motsa ta. Duka na ƙyauren sai da ya sa taɓarin janininta, wannan larurar ce ta yi sanadin shahadarta.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahra.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب الأسر والزمان أرواحنا له فداء. To yau mun shiga rana ta biyu na jajen shahadan Sayyida Fatima Zahra, Sayyidatu Nisa'il Alami. A jiya na yi ɗan shimfiɗa dangane da ainihin abin da ya shafi shahadar Sayyida Fatima Zahra da ishara ga waɗansu abubuwan da su iya sa mutum ya tunani. Sannan kuma na ce insha Allah za mu karanto ruwaya kuma, wato baya ga abin da aka ji wanda zai isa tunani, ya kamata kuma idan mutum ya ji kuma na ruwaya ce eh to kaga ashe dalili kenan. An yi saɓani dangane da ranaku ɗin, na yi magana kan wani ganin ba sai na maimaita wannan ba, dangane da cewa an yi saɓani dangane da ranar shahadanta. Mafi nisan Lokaci da mutane suka ce shine wata 6, mafi kusa kuma kwana 40, kusan ce bayan wafatin manzo Allah da wata 6 ya kasance nata. Wani ruwan da ya fi nisa kenan, wanda ya fi kusa kuma kwana 40. Akwai ma 30 ashe, akwai ma ruwayan 30, akwai 30, akwai 40, akwai 45, akwai 60, akwai 70, 72, 55, 85, 90, 95, 100 da 120 kwana kenan, da wata 4, da mafi yawa na ce wata 6, to akwai ma ruwayan an ce ma wata 8. Sai dai wanda ya fi shahara. Don haka akan tuna da wafatin ta a wuraren kwanakin da suka fi shahara. Na farko 40 ɗin annabi, 40 ɗin annabi ko da ma ba ranar ne ranar shahadanta ba, ranar 40 ɗin manzo Allah ne aka yi raya wannan. Sannan kuma wannan lokaci da muke rayawa shine aka fi 13 da 14 da 15, don su suka fi ƙarfi a ruwaya ɗin. To kuma ba akan bar 95 a baya ba. To kuma ma ba laifi duk lokacin da aka tuna da shahadan sai da Zahara, kamar yadda ake tuna shahadan ɗanta Imam Hussein kusan a kowane lokaci. Don haka nan ne ma ainihin Husainiyoyi suka bayyana, ba lalai lokacin Ashura ba, kowane irin lokaci ana tunawa da shahadan Imam Hussein. Dangane da cewa shahada ta yi koko ta rasu ne, na akwai abin da ya sanadiyya na rasuwanta bayan jinya da ta yi na adadin waɗannan kwanaki, wanda yake saboda haka ana iya cewa shahada ta yi. Daga ciki akwai ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwaya daga Abul Hassan alaihi salam yana cewa inna Fatima Siddiqa shahida, wanda shahida ɗin da ya ce, wanda ya nuna cewa a ainihin kalmar shahida ya nuna Fatima salawatullahi alaiha shahida ce, kuma yana cikin abin da ya kai mahaddin tawatur. Kuma sanadiyan wannan shine yayin da suka yi kwacen khilafa, kuma mafi yawan mutane suka yi musu mubaya, suka aika ya zuwa Amirul Mu'minin don ya halarto ya yi mubaya, sai ya ƙi. Sai suka aika da wuta, ko kuma ce wani mutum ya tafi da wuta don ya ƙona gidan da kuma iyalansa, iyalan gidan a kansu. Suka nemi su shiga gidan da ƙarfin tsiya, sai da Fatima ta hana su a ƙofa, ta tsaya a ƙofa ta hana su. Saboda haka sai ya buga ƙofa ɗin da ƙarfi, har ya buga ƙofan a cikinta, wanda ya sa ainihin ƙashin awazan ta ya kare. Don shi ƙofa ɗin irin na da akwai irin ƙusoshi da ake sawa, wanda ƙusan na da tsawo ta ciki yake, ta waje ba za ka gan shi ba sai dai kansa ta ci, kuma ainihin yana da tsawo. To irin wannan yana bayan ƙofa ɗin, shi kuma ya danna da ƙarfi ya buga. A wani ruwaya ma ya ce ya san waye a ƙofa ɗin, don haka ma ya da ƙara dannawa da ƙarfi. To ballantana ma mai wanda take ƙofan ta yi ƙara a yayin wannan, tana ce ma yarinyar ta Fidda, tana cewa ya Fidda adriki ne wa qad wallahi asqatu janini, ya Fidda ki riske ni, su daga sun sarayar da Sun sayar da tayina da ke ciki. Shi tayin da ke cikin ta, manzo Allah ya riga sa masa suna Muhsin. Da an haife shi da ana da Hassan da Husaini da Muhsin. To amma Muhsin an sarayar da shi yana tayi tun bai isa haihuwa ba. Kuma sanadiyar laɓewanta a baki a bayan ƙofa da ta ga cewa lalle daga suke su suna tun tana magana da su ta bayan shamaki, suna shi jagoran sai yana cewa, to ke me yasa ke mace zaki zo kina magana, shi mai gidan na ke magana mana. To ba ta tsammanin za su karya ƙofa ɗin bayan da suka cinna masa wuta, sai kuma suka danna da don haka ko hijabi ba ta da shi, ma'ana ainihin don kariya sai ta laɓe a bayan ƙyaure. To kuma shi jagoransu ya buga ƙofan, ya ji kuma ta yi ƙara, ya ƙara bugawa ma da ƙarfi. To har ma ya tai maganin da ya daɗa fusata shi, ta ce ya abati ya Rasulallah, ma za naltaqi min ibn Abi Quhafa wa ibn al-Khattab, wanda ya sa a lokacin sai ya ƙara abin da ya kuma buga ƙofa ɗin. Wannan shigan ƙusa ɗin a ƙashin awazanta wanda ya kare ƙashin awazan, ita bata ce ƙashin awazanta ya kare, bata ce ma komi ba. Ta kasance duk kwanakin nan da ta yi tun bayan wafatin mahaifinta, bayan wannan waƙiya ɗin, ta kasance tana ciwo ne, amma ba a san, bata ambaci cewa ga abin da ke mata ciwo ba. Don haka ma ba a san cewa ƙashin awazanta ya kare ba. Sai yayin da Amirul Mu'minin ya zo yin mata wanka, da ya kai hannunsa daidai nan sai sannan ya sami ƙashin kare. Don haka aka ce Amirul Mu'minin sai da ya miƙe wannan ruwayan ainihin Fudda da Umma Aiman wanda suke wurin yayin da yake mata wanka, sai miƙe ya sa fuskansa a bango ya fashe da kuka da sauti mai ƙarfi. Suka ce menene ke faruwa? Ce wallahi ashe sun karya mata ƙashin awaza. Saboda haka da ciwon da ta samu a yayin jin mata ciwon da suka yi na wannan lokaci shine ya zama sanadiyan rasuwanta. Wato ta yi jinyan wannan ciwo da suka ji mata ne duk waɗannan kwanaki, baya ga baƙin ciki da kuma ciwon jiki. Kuma alamar majalisi a wani wuri yana cewa qad tabayyana min ar-riwayatil mustawfida al-mahfuza bil qara'in al-jaliya annahum rawwa'u sayyida Fatima az-Zahra badarabuha bis-siyat ala wajhiha wa ra'siha. Kuma har wala ainihin ta bayyana a ruwayoyi daban-daban wanda suka kai haddin da zaka ce ruwayoyi masu yawa daban mustafida masu yawan gaske, wanda kuma kiyayu da ƙara'in, wato ƙara'in, wato akwai wasu ruwayan in ma wannan ka ji shi ya ce kaza, to wancan kuma ya in aka gwama da shi ya ƙarfafa wannan magana, wanda ya nuna cewa a sarari take cewa su waɗannan mutanen sun firgita rawwa'u, sun birkita Sayyida Fatima ta Zahra, kai ma sun buge ta da tsumagiyoyi a fuskanta da kanta, kuma sun dake ta da kuben takobi, har ya zama sun mata miyaku, kuma sun sarayar da tayinta ta yi ɓari, sun sa ta yi ɓari. To saboda kun ga ga duka a fuska da jiki da kai da jiki da tsumagiyoyi, ga duka da kuben takobi, wato takobi na cikin kubensa ba a zaro ba, a daki mutum da shi. Ga kuma karya a waza wanda ya daki kusa ne tafi kan yanzu, ko shakka ba ko ba a ga maka ban ma kyauran shi kuma ya daki ciki, wanda ya sa ta yi ɓari nan take. To kuma baya ga wannan duk ga kuma baƙin ciki, So ko haka kawai ne wannan ya faru, wato zai ballanta kuma ga bakin ciki mai rasuwan babanta, ga kuma abin da aka yi mata. To inda suka haɗu ga barazana, ka ko barazanan za a ƙona gida da ku, har kuma a cinna wuta a ƙofa, ya isa mutum ya ainihi ko ya suma ko ya shiga wani hali, ballantana kuma har da karya a waza da sarayar da janin da kuma duka da bulaloli. Saboda haka ta rasu tana mai fushi da su. Har wala Imam Musa bin Ja'far alaihi salam a wani ruwaya cewa inna Fatimata salamullahi alaiha siddiqa ash-shahida, siddiqa shahida, as-siddiqatu shahida. Don haka bata gushe ba tun bayan wafatin babanta tana fama da ciwo a kanta da jikinta da sassan jikinta daban-daban, kirjinta da cikinta, kuma tana mai kuka da idanuwanta, kuma ga tana fama da ƙuna a zuciyanta. Saboda haka takan riƙa suma daga lokaci zuwa lokaci. Tana ce ma 'ya'yanta biyu Hassan da Husaini, aina abukuma alladhi kana yukrumukuma wa yahmilukuma marratan ba'da marra. Ina babanku wanda yake girmama ku, wanda yake riƙa ɗaukan ku daga lokaci zuwa lokaci? Babanku nan take nufi, tana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wa. Aina abukuma alladhi kana ashaddu an-nasa shafaqatun alaykuma fala ya'idukuma tashmiyani alal ardi wala tara wala arahu yaftahu hadha al-bab abada wala yahmilukuma ala atiqi kama lam yazal yaf'alu bikuma. Kuma ina babanku wanda ya fi kowa tausayinku, sannan kuma baya ƙyale ku, fala ya da kuma tamshiya ne alal ard, baya ƙyale ku kai tafiya a doron ƙasa. Wato in ya gan suna tafiya sai ya ɗauke su. Baban sa nan tana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wa. Kuma ba na ganin shi yana buɗe wannan ƙofa ɗin, ana ganin zai buɗe wannan ƙofa ya zo har abada, kuma ba na ganin zai sake ɗaukan ku a kafaɗansa kamar yadda da yake aikata har abada. Jimada a thaniya insha Allah za mu sake zama. Jimada thaniya zai kasance 3 ga wata kenan ko? 3 ga wata, eh. Wala Allah wa'yansu abubuwa za mu kawo su a daidai lokacin wa'yansu kwanakin na nan gaba insha Allah. To na bayyana mana insha Allah daidai gwargwaro za mu kawo waɗansu ruwayoyi, amma na kan ga lokaci na shirin ruwaya sai in ka kawo lokaci da ya ƙure ma, ina ganin ruwaya kamar nawa za su shiga.
Sai ka ga ba su da dama ba su shiga ba, amma ya dai wadatar in na ɗage kai na ambata mana waɗansu abubuwan da mutane ba su musu su, in kuma sun musu suna ido bayan da za su iya gani. Na farko, cewan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ita ce farkon wanda za ta riske shi a cikin iyalan gidansa, wanda aka ce ya faranta mata rai. A kuma ce Amirul Mu'minin bayan rasuwanta ya riƙa kuka, yana cewa shi kukansa ba wani abu ya sa ke kuka ba, illa yana kuka ne saboda mai yiwa ya tsawon rai bayan rasuwanta. Wato shi baƙin ciki ne a wurin shi a ce ya ci gaba da rayuwa, ya fi son a ce bayan ba ta ya zama shi ma ba shi. Ce yanzu kukan da nake shi ne ban san ko kila in daɗe ba. To kuma dai kun san ya daɗe ɗin, kuma ya daɗe yana fama da wannan baƙin ciki don ya shekara 30 bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Har ma aka ce masa wani lokaci, mai zai sa ba za ka yi turi ba? Don sun kasance adatan in gemunsu ya yi fari sukan tura shi. Sai suka ce mishi, me zai sa ba za ka yi turi, ma'ana ba za ka tura gemunka ba alhali ya yi fari? Sai ce hinna, da ake aka ake kiran shi, ya ce hinna ai ado ne, mu kuma muna cikin ta'aziyya, muna aza ne. Wala Allah yana nufin tun bayan wafatin manzo Allah da wafatin Sayyida Zahra shi yana cikin ta'aziyya ne. Saboda haka ba lokaci ne na yin ƙawa ba, na yin ado ba, domin hinna wato ma'ana tura gemu ado ne, ado kuma an ana murna ake, shi ko yana cikin ta'aziyya ne. To ta'aziyyar shekara 30 ba ƙaramin ta'aziyya ba ne. Don haka yi kukan cewa, yana kukan cewa bai sani ba kila ya daɗe, abin da ya sa ke kuka ke. Sannan bayan abin da ya gudana na gasbin khilafa, mutanen Madina sun fara taruwa bayan abin da aka, don Amirul Mu'minin ya shagalta da shirin jana'izan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan mun sha faɗa a lokuta daban-daban, amma duk wannan munasaba ma yana buƙatar a faɗe shi tun da muna maganar shahadan Sayyida Zahra ne. Bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Amirul Mu'minin ya shagalta da shirya jana'izansa. Duk manzo Allah ya riga ya wasiya cewa ba wanda zai masa wanka ya binci al'amarin wankansa sai Ali bin Abi Talib, kuma duk wanda ya ga tsare zai makance. To sai Ali bin Abi Talib alaihi salam ya tambaye shi, to wa zai taimake ni wajen yin juya ka a yayin da nake wanka? Sai ce Jibril zai taimaka maka. Don haka ya kasance yana zuba ruwa, duk da ya so ya zuba ruwa sai ga an juya masa daidai wurin, ba tare da ya gani ana juya masa yadda yake da buƙata. A yayin da ake masa wanka din kuma su wasunsu suna waje, ba suna cikin ɗakin da ake wankan ba. To sai ɗaya daga cikinsu ya aiko cewa yana kiran ɗaya ya fito, ya ce a wannan hali, ya ce a kama shi labudda. Da ya fito ya same shi, ya ce masa ainihin ga Ansar can sun haɗu a Saƙifa suna neman su naɗa Sa'ad bin Ubada a matsayin halifa. Saboda haka sai suka ranka su biyu akan hanya, suka haɗu na uku da na uku, sakatarensu suka ranka su uku. Abin da ya gudana a Saƙifa ya gudana, ba Laraba na Saƙifa za mu yi ba. Yayin da Amirul Mu'minin yake ma manzo Allah wanka, sai ji hargowa a masallaci. Sai kira, ya fito ya ce Salman, je ka masallaci ka ga me ke faruwa, na ji ana hayaniya. Da ya dawo sai ya ce masa wai ai sun naɗa halifa ne, gashi na man ya hau mumbari ana masa mubaya. To bayan kammala jana'izan Manzo Allah, wanda arwaya sukan ce ainihin ɗaiɗai ko aka yi masa sallah, alhali ba haka ba ne, an masa sallah ne, su ne dai ba su yi ba, ba su nan lokacin da aka yi sallah, suna nan suna tattaunawa batun shugabanci. To bayan nan sai Amirul Mu'minin ce to zai shagalta da rubuta Alƙur'ani. Ya har ya ɗauki alƙawari ga kansa cewa ba zai sa riga ba in ba lokacin sallah ba, har sai ya kammala rubuta Alƙur'ani daga bango zuwa bango. Saboda haka ba a ma gan shi ba har ya kwanakin da ya kammala Alƙur'ani, ya rubuta Alƙur'ani ɗin. Kuma Alƙur'anin ga alama da Ali bin Abi Talib ya rubuta ya haɗa da fassara, ya haɗa da tafsiri. Don bayan ko amish kowace aya zai faɗi inda ta sauka da abin da take nufi da akan me ta sauka, sannan da wato ga alama da duk bayanai akai, saboda ya zama kada nan gaba ya zama aya din a canza mata ma'ana, a ce tana nufin wani abu ne saɓanin ma'ananta na asali. Don haka ne ma da ya kawo musu suka ce lallai ba Alƙur'ani shi ya dame su ba, ya zo yi mubaya ne. Ko da suka ga duba suka ga abin da ya rubuta a cikin Alƙur'anin, suka ga abin ya shafe, suka ce to ba Alƙur'ani shi suke buƙata ba, su zo dai mubaya'a ne. Ya ce in bai yi ba fa, suka ce za mu kashe ka. In kuwa kayan kwa za ku kashe bawan Allah dan uwan manzo Allah. Suka ce bawan Allah na'am, amma dan uwan manzo Allah ba haka ba ne. To lokacin ya koma ba su karɓi bayan shi da ƙarfi ba. Sannan wanda ya fi shahara da ɗan su haka ya matsa kan cewa kar fa a ƙyale mutumin nan, ya za a yi mishi mubaya. Halifan sai ce ya iya da shi tun da Fatima ta Zahra ta tare da shi, matukan Fatima ta da shi ba abin da ya iya. Shi me za mu yi da al'amarin mata a kan mace? Shi to ya zai iya tun da ya ce a kawo gudunmuwa, domin mun ci muna zaune ne. Nuna magana nake ji nake cewa Ibn Abdul ya ce ba su san hikiman da yasa su ba san dalilin sa suka gana ba, su sun faɗa suka ce muna zaune ne a Madina, kuma yanzu mutanen Madina ɗaya bayan ɗaya suna zuwa. Na tsallake muke muku maganan cewa bayan an kammala jana'izan manzo Allah, Amirul Mu'minin ya tsora sai da Fatima ta Zahra akan jaki da Hassan da Husaini yana riƙe da suna biye, ya zaga da ita unguwa unguwa na garin Madina bayan isha da yamma, yana ga musu ga haƙinsa wanda su kuma sun sani, sai su yi shiru su ce lalle haka ne kamar yadda ka faɗi, to amma mun riga mun miƙa hannu mu baya mu ga wannan mutumin, saboda haka ba za mu iya warwarewa. Da dai kin faɗi wannan abin tun farko, abin da kika faɗa, to da mun yi. Sai ta ce to kuna abin da Abul Hasan ya shine daidai, kuna ganin zai bar manzo Allah ne bai masa sutura ba ya je yana rigima da mutane akan shugabanci. Don haka Ansar daga baya sai suka fara bakin cikin abin da suka aikata. To ɗaiɗaiku ɗinsu suna zamewa sai suna zuwa gidan Sayyida Zahra, sai aka fara taruwa. To kuma sai wannan suka ji tsoron cewa to lalle in Ansar suka taru suka yawaita a gidan, to za su zo su fitar da su, za su zaro takuba su fitar da su a garin da ƙarfi, kuma su ƙwace shugabanci su ba wanda yake shi ke da shi. Saboda haka suka ce to ya za su yi ce kawai in akar a sake jama'a su yawa, in suka yawa ba za su muna garin su za su fitar da mutum da Ansar sun ba su Quraysh kusan gaba ɗayan su Quraysh duk sun taru akan kowa yana iya shugabancin nan in ban da Ali. Don haka ne ma da suka rarrabu kashi-kashi, Ibn Abdul Hadid ya kawo a sharhinsa na Saqifa yadda aka kaso gida-gida,